To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Rahama Sa'idu fa likafa ta ci gaba, domin a halin yanzu ta bayyana sabon gidan da ta gina, wanda an yi ittifaƙin kuɗin gidan nan ya kai miliyan 55. A ranar sabuwar shekara ce dai, ana tsaka da shagalin sabuwar shekara, Rahama Sa'idu kuma ta ɗauko wasu zafafan fayafayen bidiyoyi inda ta wallafa a shafinta na TikTok da Instagram, inda ta ce a taya ta murna ta samu daman ƙarasa ginin gida wanda ya kai kimanin naira miliyan 55, wanda a halin yanzu fa Rahama Sa'idu farkon shekara ita ta fara tasan kan al'umma arewacin Najeriya. To bayan ganin waɗannan zafafan fayafayen bidiyoyi kuma, to daga nan ne fa al'umma jama'a suka fara cece kuce kan wannan lamari. Inda wasu suke ganin wallahi tallahi ƙarya ne, yaushe ta shigo industirin ma da kuma abubuwan da ta fara a shafukan sada zumunta har za ta kai ta gina wannan abu. Wanda daga nan ne fa mutane suka ya fara yama ɗiɗi da ita, inda ake ta maganganu kaɗan daban-daban daban-daban akan wannan rikici. To yanzu dai bari mu leƙa comment section ɗin mu ga me aka tattauna. To ga comment section ɗin kamar haka, inda Mariya Tulki ya ta ce, "'Yan Kannywood ga babarku, dan wannan ta ci uwarku, wallahi Rahama kin goge wa 'yan comment duka haddansu sai da ke." Sai daga nan kuma mai sona ta ce, "Congratulations sis, Allah ya tsokale idon maƙiya." Kana daga nan kuma Anhar ta ce, "In 2024 Umara, iPhone 16, shaguna, GLK, kyautar iPhone wa siblings, kwama gida. Ramatu ki ji tsoron Allah." To Ummu Amr, Ummu Anhar, Allah ya sa ta ji wa'azinki. Sai daga nan kuma Adorable Cuts ta ce, "Wannan fa tallan gida take, ai ba hauka ake ba, a ce ta yi gini har da furnitures haka." To na ji kicin kicin an ce furnitures ɗin ma ya kai kusan miliyan 20 ta kashe. Miss Zahara ta ce, "Wannan dai kowa ya san aikin ya wuce na abin da yake bada ruwa, har da na bokaye ne hajiya." To astaghfirullahi. Sai daga nan kuma Taumaka ta ce, "Wallahi sun ja ta ƙungiya." To yanzu kuma an fara cewa ta shiga ƙungiyar asiri kenan ko kuma mai, subhanallahi. Sai daga nan kuma Farhana ta ce, "Ku bani shawara, 400 level nake, na gudu ne ko na tsaya na ƙarasa?" Wallahi ki tsaya yarinya ha. Sai daga nan kuma Sumayya ta ce, "Rahama ta goge kowa har da a comment section." Sai daga nan kuma Maryam Umar ta ce, "Wanda ya gane modelin ne ya min like." Kana daga nan kuma Abba ya Kanawa ya ce, "An bar su Sa'idu a ƙauye da gida ba fenti, kina wuta fa." To wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da aka tattauna kan Rahama Sa'idu. To me ra'ayinku kuma wani fata za ku yi Rahama Sa'idu game da sabon gidan da ta gina? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku daure ku danna min following.